Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, idan har ya kasance kai ɗan ƙasar Nijar ne, ko Mali ko Burkina Faso, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani dai, ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso suna da wata ƙungiya ta AES, wanda a yanzu haka wannan ƙungiyar take tallafawa ƙasashen sakamakon yadda za su tafiyar da tsarin mulkin ƙasashensu. Haka zalika kowanne ɗaya daga cikin shugaba yana taimakawa kowace ƙasa domin ƙasashen su ci gaba. A yanzu haka mai sauraro ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji cikakkun rahotannin da za mu kawo maka a halin yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka biyo mu domin ka ji kanun rahotannin da za mu kawo maka a halin yanzu akan wasu al'amura da suke faruwa tsakanin ƙasashen guda uku. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka za mu iya cewa waɗannan ƙasashen suna da haɗin kai wanda za mu iya cewa haɗin kai ne wanda zai tallafa wa ƙasashen nan nasu. Domin a halin yanzu wannan ƙungiya da suka kafa ta AES ita ce ƙungiya ta farko wacce a yanzu haka za ta taimaki ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso, wanda a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko kuma na Burkina Faso dole ya san wannan ƙungiya tana taimakawa ƙasarsa, domin kuwa ganin yadda take kawo ci gaba ko da yaushe. Haka zalika ka san cewa a halin yanzu wannan ƙungiyar za ta ƙirƙiri sababbin kuɗi waɗanda ƙasashen guda uku za su fara aiki da su, su daina amfani da kuɗin sefa. A halin yanzu mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai, ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu a kan rahotannin. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Jamhuriyar Nijar, hukumomi a birnin Yamai fadar gwamnatin ƙasar sun kaddamar da wata sabuwar rundunar 'yan sanda wacce za ta yi yaƙi da gurɓacewar tarbiyya musamman tsakanin matasa. Wakilinmu Gazali Abdou Tasawa na da ci gaban labarin.
Matsalar lalacewar tarbiyya da yaduwar muggan ɗabi'u na shaye-shaye da sace-sace da yawon baɗala da suka saba wa al'adun Nijar da ma addini a tsakanin matasa maza da mata na daga cikin matsalolin da suka zamo tamkar ruwan dare da kuma suka jima suna ciwa al'umma tuwo a ƙwarya a birnin ba tare da sun iya samar masa mafita ba. Akan haka ne gwamnan birnin na Yamai ya ɗauki matakin ƙaddamar da runduna ta musamman wacce aka samar wa motoci da sauran kayan aiki da kuma tarin jami'ai domin tunkara matsalar gadan-gadan, kamar da yadda gwamnan jihar ta Yamai Birgediya Janar Asman Abdu Haruna ya bayyana a bikin ƙaddamar da rundunar. Ya ce mun ƙirƙiri wannan runduna ce domin ɗaukar matakan rigakafi na yaƙi da duk waɗansu muggan ɗabi'u da suka saba wa tarbiyya kamar karuwancin bakin titi ko baɗala da nuna tsaraici a bainar jama'a da dai sauran muggan ɗabi'u. Daga yau wannan runduna ta soma aiki, kuma muna kira ga al'umma da ta bata haɗin kai wajen ganin ta yi nasara a wannan aiki nata na taimakawa ga tsarkake tarbiyyar al'umma. Da yake tsokaci kan wannan runduna, Sheikh Muhammad Alhassan, mashawarci a babbar ƙungiyar addinin Islama ta ƙasa ta IEN, cewa wannan mataki faɗuwa ce ta zo daidai da zama.
Ba ƙaramin abin farin ciki ba ne ga al'ummar musulmi na wannan yanki. Umarni da abin ƙwarai, hana mummuna da hana duk wata ɓarna suna daga cikin miza da Allah ya baiwa shugabanni na gari Muhimman abubuwan da muke ganin cewa ya dace da mai da hankali a kansu shine yaƙi da shaye-shaye da kuma cakuɗuwa tsakanin mata da maza da kuma fita na tsiraici da waɗansu mata suke yi da dai sauransu. A Najeriya mun ga irin yadda hukumar Hizba ta ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske wajen yaƙi da duk abubuwan da suke gurɓata tarbiyya.
Sai dai Malama Maryama Shitu, wata ɗaliba a jami'ar birnin Yamai, ta ce akwai buƙatar nuna ba sani ba sabo ga aikin wannan rundunar ɗa'a ta birnin Yamai.
Gaskiya ne wannan tsarin ya yi kyau sosai, amma ya kamata a yi ba sani ba sabo. Kai ya zamto kawai yan talaka kaɗai ne za a hukunta. Yan talaka suna yi, amma gaskiya in an diba yan masu kuɗi suna cikin wadda suke abubuwa da bai da kyau sosai. Amma kullum abin da muke gani da yake ɓata muna rai, yan talaka nan su ne ake kama.
Sai dai mazauna birnin Yamai da dama na ganin matakin farko da ya kamata mahukuntan birnin su ɗauka shine na sake duba tsarin da suka yi tun bayan jin mulki na baiwa matasa maza da mata damar kafa dandali a maharhaɗar wasu manyan titunan birnin Yamai, inda da sunan tsaro suke kwana dare suna alkarya, wuraren da amma ake zargin na kasancewa wani dandalin shaye-shaye da sauran miyagun ɗabi'u da ke zama barazana ga tarbiyya da ma zaman lafiyar al'ummar birnin baki ɗaya.
Ƙungiyoyin malaman makarantun firamare da na sakandare ne suka zunduma yajin aiki na kwanaki 2 a faɗin ƙasar, wanda ke zama irinsa na farko tun bayan da sojoji suka karɓi mulki, inda suka nuna rashin amincewarsu da yadda sojojin suka ƙi martaba jerin bukatunsu, duk da haƙurin da suka nuna na ƙin shiga yajin aikin har zuwa yanzu. Wakilin Ma'aimai Gazali Abdu Tasawa ya ziyarci wasu makarantun da ma cibiyoyin ƙungiyoyin kwadagon, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Ba mu ji daɗi ba wallahi.
Tarin ɗaliban wasu makarantun sakandaren birnin Yamai kenan da na kici da su suna yawon gantali kan hanyar dawowa daga makaranta a sakamakon yajin aiki da malaman makaranta suka tsunduma a faɗin ƙasar. Ɗaliban kuma sun bayyana mani yadda karatun nasu ya kasance da kuma yadda suka ji da wannan yajin aiki. Yau sunanki?
Ramatu Abdulsalam.
To ya gashi na gani kun ta ekol yau, ya akai kun yi ekol kawai akai?
Kawai premier ɗaya ne mun yi. An ce babu école, an yi arrêté cours.
To ya kuka ji da ba a yi ekol ba?
Ba mu ji daɗi ba wallahi. Mu muna so ne kullum mu yi karatu saboda mun yi retard ne.
Eh, na ji, amma ba mu yi karatu ba. Wallahi ba mu sani da, amma sun ce man duk Niger gaba ɗaya ba za su yi karatu ba.
J'ai appel pour le gouvernement et les
Ta ce ni kira na ga gwamnati da malamai don Allah su samu su shirya tsakanin su domin kawo ƙarshen wannan yajin aiki, domin kar su saka shekarar karatunmu a cikin latti, alhali mu muna son mu yi karatu don amfanin ƙasar mu.
pour notre pays.
Malaman makarantun firamare da na sakandare kimanin 140,000 ne dai daga ciki 80,000 'yan kwantaraji wannan yajin aiki ya shafa a faɗin ƙasa. Kuma Laloli Isuhu, shugaban babbar ƙungiyar malaman makaranta ta Sinan, ya bayyana dalilansu na shiga wannan yajin aiki.
Kamar yadda kowa ya sani, mun tambayi gwamnati ya ɗauki malaman makaranta 'yan kwantaragi a maida su 'yan dindindin, kuma wasu alawus alawus na malaman makaranta da suka laƙe cewa da wani rappel de salaire incidence, shi ma mun tambaya mun ce a wanda za a ba malaman makaranta kuɗin da suka yi gwamnati. Ba mu samu biyan buƙata ba. Duk abin da ya kamata mu yi mun yi shi, mun yi sanarwa, kuma duk wani wanda ya kamata mu gani mun gane shi domin a zo a zamana a tattauna da mu da gwamnati su faɗa mana kakane za su yi waɗannan bukatocin mu su biya mana su. Amma gazancin da nake ma har yanzu ba a kira mu ba. Ku yan jarida ne, kun kewaya kun gani malaman makaranta kowa ya aje allin shi, kowa ya rihe kalaskan shi, suna yajin aiki, suna gwada bakin cikin su ga wannan gwamnati da yake kiran ƙungiyoyin su domin a sasanta.
Sai dai akwai ƙungiyoyin malaman makaranta irin su SNEP na kawancen SAZEF waɗanda suka yi kira ga magoya bayan su da su kauracewa wannan yajin aiki. Kuma Malam Aliyu Hassan Samna na ƙungiyar ya bayyana dalilansu na ɗaukar wannan mataki.
Kasan namu Nijar yana cikin sabon salo wanda ya kamata 'yan kasa kowa ya kama don mu sa ta cikin matsaloli wanda yake ciki. A lokacin gaba daidai ba ne mu zo mu tada kaya baya cikin kasan namu don mu ba waɗanda ba su kam na kasan namu hanya don su jimma tahiyya local da tahiyya na transition. Don shine a babban ƙungiyar namu muka kira mu shani duka kowa ya yi ƙoƙari mu yi aikin da ya kamata don mu hidda kasan namu cikin matsaloli wanda yake.
Sai dai yanzu haka ƙoƙarin da ne na jin ta bakin ma'aikatar ministan ilimi dangane da wannan yajin aiki na malaman ya ci tira, inda ma'aikatar ilimin ta sanar da ni za ta waiwayo ni domin bayyana matsayarta a kai. Sai dai har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ba abin da ya biyo baya.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu.
Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun san cewa wannan ci gaban da ake nema a samu tsakanin ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso, mutane da yawa suna son ci gaban, domin ganin yadda ƙasashen sun san cewa dole kowa ya fito ya bayyana ra'ayinsa a kan lamarin ci gaban ƙasa. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka shugaban ƙasa shugaban ceton ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, a halin yanzu ƙasar Jamhuriyar Nijar tana yaba mai bisa ƙoƙarin da yake yi a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kuma ka san cewa mai sauraro, wannan taimakon da shugaban ƙasa shugaban ceton ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani yake yi da haɗin kan ƙungiyar AES, ma'ana da haɗin kan shugaban ƙasar Mali da na Burkina Faso. Domin a halin yanzu shi ma shugaban ƙasar Mali yana kawo a ƙasarsa ci gaba 100%, haka zalika 'yan ƙasa suna yaba mai. Kuma ka san cewa shi ma dole da haɗin kan shugaban ƙasar Nijar da na Burkina Faso. Haka zalika shi ma shugaban ƙasar Burkina Faso yana kawo ci gaba a ƙasarsa, haka zalika talakawansa suna yaba mai bisa ƙoƙarin da yake. Kuma ka san cewa ba don komai ne yasa ba illa shugaban ƙasar Nijar da na Mali suna taimaka mai. A halin yanzu mai sauraro, na san cewa da ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji wasu al'amura waɗanda ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na Mali ko na Burkina Faso, dole za ka ƙaru da su. Haka zalika kuma dole za ka fito ka ɗan bayyana ra'ayinka a kan wasu al'amuran da suke wakana a halin yanzu a tsakanin ƙasashen da kuma ƙungiyar. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon a kan waɗannan rahotannin da ka saurara, kuma mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan hakan. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.